Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu. Babi na 20. Sajewa za mu yi da 'yan biki kawai anjima mu je mu yi operation ɗin nan. Ya jinjina masa kai ya ce, matuƙar kun kawo 500,000. Ya miƙe yana nuna masa hanyar fita ya fice. Tsaye ya cika da tsananin damuwa. Ya kai ya kawo cikin babban falon wanda ƙarar AC da fanka kawai kake ji. Hajiya Laila ta daɗe tsaye a bayansa bai sani ba. Yana juyowa suka yi ido huɗu da shi ya ɗan razana kaɗan ya ce, a'a sarauniya ta, yaushe kika shigo ban sani ba. Kallon tuhuma take masa wanda ya haifar masa da rashin nutsuwa da ruɗani. Fatan ba ta ji tattaunawarsa da Reza ba. Ya kamo hannunta ta ƙwace ta kau da kanta gefe. Ta ce, Alhaji, me kake ɓoye min? Kana ɓoye min wani abu a cikin ranka bayan idanuwanka sun bayyana min haka. Shin menene damuwarka? Na fahimci hakan tun zuwanka gidan yayata kafin ɗaura auren su Abba. Ka faɗa min me ya razana ka ganin wannan yarinya. Ta tsare sa da ido, ya san wace ce Hajiya Laila. Ya san ko ya yi mata ƙarya sai ta gano sa. Kasancewar ta lauya kuma ɗaya daga cikin ƙungiyar masu kare haƙƙin ɗan adam ta jiha. Shiru ya ce, haƙiƙa na shiga ruɗani sosai ɗazun akan yarinyar nan sakamakon yadda na ganta sako. Ba ta yi min kama da 'yar Adam ba. Fuskar ta ce kawai ta mutane amma tafiyarta da hannuwanta kamar ba mutum ba. Abin da ya razana ni kenan Hajiya. Ya ce cikin damuwa. Ta tsare sa da ido tana son gano gaskiyar lamarin. Sai dai ta kasa. Haƙiƙa abin da mijinta ya faɗa akan Amina hakan ne. Ajiyar zuciya ta yi ta zauna ta ce, na ɗauka wata matsala ce har na ɗan ji daɗi. Haka yarinyar take, ni tausayi take bani. Musamman da ya kasance an ce a ƙauyen Kura aka ɗauko ta. Zabura daɗin su sai ya ce, Kura? Cikin tsananin faɗuwar gaba jikinsa ya koma rawa yana faɗa, ‘yar wace ce a Kura? Hajiya Laila ta kafe sa da ido da mamakin yadda ya ruɗe. Ganin yadda take kallon sa ya sa shi shiga hankalinsa. Ya soma saita kansa. Da haka don kada ta gane halin da yake ciki ya ce, na san ƙauyen Kura sosai, shi yasa kika ji na zabura ina tambaya. Ajiyar zuciya ta ce, ta ina za a sani? Kowa aiki kawai kake yi. Ta miƙe ta ce, bari in dubo su Sudais. Bata rufe baki ba ta yi ƙwalla bata rufe baki ba ta ji ya ƙwalla wata ƙara mai ƙarfi. Da sauri suka sa hannu suka toshe kunnuwansu suka tafi cikin sauri. Mahaifiyar Ummul Khair ba ƙaramin tausayi ta ba wa Ahmad ba. Haƙiƙa akwai ciwo musamman jin yadda ta damu da 'yar uwarta. Da abin da ta haifa sosai yake ƙare mata kallo. Kamar ta da Amina ta ɓaci sosai. Sai dai duk abin da ake yi hankalinsa na wajen Amina. Ummul Khair ta ƙi bari a kai ta asibiti. Sai dakto aka kira ya duba ta nan Ummul Khair ta roƙa Ahmad. Ta ce, wani saurin me yake? Wai saurin me yake yi haka ne kamar wanda ka baro jariri a gida mai shan nono? Ta ce cikin fushi da haɗari ya ce, ba za ki gane ba. Na baro Aminatu ita kaɗai shine zan je in ɗauke mata kewa. Ta taɓe baki ta ce, sai an jima. Ta juya ta shige ciki cike da tsananin kishi ya tokare mata wuya. Wajen ƙarfe 2 na yamma, motoci suka yi jerin gwano wajen kai Samiha gidanta. Wata tsaleliyar mota cike wadda Umma ta siya mata ita ɗaya da niyyar a kai ta ciki. Ta ba ta ita kyauta. A ƙofar katafaren gidan aka yi fakin motoci ciki har da su waje. Reza waɗanda suka saje da abokan ango don su aiwatar da aikin da aka saka su. Amina kuwa tun tana sama ɗakinta tana kallon motocin kawo amarya. Sam ba ta da sukuni, ta kasa sakin jiki. Duk yadda ta so cin uban su Lubna ta kasa. Tana jin wani abu a jikinta kamar wani abu zai faru da Farida. Kamar wani abu zai faru. Farida ce ta fito ta ja gefe tana murmushi. Aka fito da Samiha, yayin umman ta riƙe da ita sai Ammi, wanda da ita aka kai ta. Reza ya taɓa abokin aikin sai ya ce, waccan yarinyar kamar fa ita Alhaji ya ce ya ɗauko. Yana nuna Farida yana kallon gefe da gefe. Girgiza kai kawai wancan yayi. Ko yanzu ya kirawo wanda ya ce mana fara ce kuma ya kwatanta mana tafiyar ta da komai nata. Na ga kamar wannan baƙa ce kuma lafiyayya. Motar Ahmad ce ta yi fakin a bayan tasu. Yana cikin motar yana kallon abubuwan da ke faruwa. Amina kuwa tana hangen Ahmad ta sama. Ta yi sauri ta koma ɗakinta ta rufe ta kwanta. Ta soma kuka. Tuntuni bai zo ba sai yanzu ita ba za ta fita ba ma. Tana ji an kawo amarya na jijjiga ƙofar ta. Tana jin muryar Yaduko ana ganin Gida ta ƙi fitowa. Tawagar motar abokan ango ce ta iso ta tsaya a bayan Ahmed, wanda ciki har da Habib. Gaba ɗaya ya ƙosa a fita aje wajen su. Gaba ɗaya ya ƙosa ya fita aje wajen su Samiha. Ita kawai yake son gani. Su Reza fitowa suka yi sadaf-sadaf suka hanyar inda Farida ke tsaye. Abba kuwa da ƙarfi ya buɗe mota. Ya fice ya ce Farida da ta ya fice ya ce Farida. Take su Reza suka yi harbi a wajen cike da ruɗewa. Cikin ruɗewa Amina ta ji ƙarar bindiga. Tana kai ta yi ido huɗu da wasu maza guda biyu riƙe da Farida da bindiga a wuyanta. Idanuwanta sun firfito, take idonta ya sauya. Ya koma kalar baƙi ƙirin. Ta riƙita ta canja kala. Ta koma ƙadangarwa. Ta fice cikin mutane duk inda ta yi an kawo amarya su yi ihu. Suka wuce ga tashin hankalin harbi. Reza ne tsaye da bindiga a wuyan Farida, wadda jikinta sai rawa yake yi kamar mazari. Yayi Abba kuwa idanuwansa sun yi jaja. Ya fito inda suke yi cikin kiɗima. Daga murya Reza ya ce, duk wanda ya motsa sai mun harbe shi. Idan ka matso sai mun kashe ka. Bai rufe baki ba ya ji abu ya shige cikin rigarsa. Cikin ƙiftawa idon ƙadangaru suka dabaibaye. Ya saki bindigar hannunsa ya saki Farida yana ihu. Abba ya bi su a guje cikin motar suka shige suka ja suka bar wajen. Tsaye jikinsa sai rawa yake, Farida ta ruga a guje ta faɗa jikin yayi Abba. Ta fashe da kuka. Tsaye yana mamakin Amina, ya san aikinta ne ya bi ta da kallo. Ta yi cikin gidan ƙadangarwa. Habib ya fito da sauri daga cikin mota tsorace ya ce, su waye waɗannan, daga ina suke? Anya ba turo su aka yi su ɗauki amarya ba su ɗauki Farida? Wai ka ga abin al'ajabin da ya faru yanzu? Ƙadangaru from nowhere, shi dai Abba bai ce komai ba. Sai bubbuga bayan Farida yake yi. Wayarsa ke ringing, yana ciro ta aljihu ya ga Umma ke kira. Kashewa ya bai san me zai ce mata ba. Don ya san wani daga cikin gidan ne ya kira ta ya sanar da ita. Ku wuce mu shiga ciki, waɗanda suka kawo amarya su fito a maida su gidajensu. Ba mu san me hakan ke nufi ba. Ya sa kai ya nufi cikin gida. Rungume da Farida. Tunanin Amina ne ya cunkushe masa zuciya. Yau Amina ta ceci ran ƙanwarsa da yake matuƙar so. Ashe tana da amfani a rayuwarsu? Tambayar da yi wa kansa kenan. Yana shiga mutane na fitowa. Amma ta riƙe Farida tana faɗa. Mun yi barka, su waye waɗannan? Daga ina suke? Abba, yau Allah ya kiyaye mu. Abba kasa magana ya cikin ruɗani yake. Zuciyar shi cunkushe take da tunani kala-kala. Ya ce cikin wata irin murya babu karsashi, ku firfita za a maida ku gidajenku, kar wani abin ya sake faruwa. Haka mutane suka rinƙa shiga cikin motoci a tsorace Umma da suke kiran Abba. Daidai ya shiga ɗakin Samiha, wadda take takure cikin tsoro. Sallamar sai sa ta ɗago fuskar ta da ta sauya kala ta rugo ta faɗa jikinsa. Jikinta sai rawa yake yi. Umma, su waye waɗannan? Ba mu yi musu komai ba. Shafa kanta ya ce, is okay. Ya ɗau wayar Umma yana sawa a kunnensa. Ya ji muryar da cikin ɗimauta da tashin hankali. Waye aka harba, Abba? Me ke faruwa? Ɓarayi ne suka shigo muku, an ce sun ɗauki Farida. Ta fashe da kuka, ya yi murmushi mai ciwo ya ce a ransa, yau Amina ta ceci ‘yarki Umma. Yau Amina ta ceci rayuwar ‘yarki. Maganar ta dawo da shi daga tunanin da ya faɗa. Baka ce komai ba. Kar ka ce min an kashe min yarinya. Gyaran murya ya ce, babu wanda aka taɓa Umma. Babu komai, ba abin da ya faru, ki kwantar da hankalinki. Ga Farida. Ya miƙa Farida waya wadda ke takure kusa da Fadila. Ta karɓa tana fara magana ta soma kuka. Samiha wani shigewa jikin Abba take yi sam, tana jin kishin rungumar da yawa Farida. Su Habib suka yi sallama da abokansu. Yanayin tozali da Abba rungume da Samiha ya ji wani abu ya cake sa. Wani kallo suka yi wa juna wanda Samiha ya sa cikin dabara ta raɓa jikinta tana Abba. Ta sanda kanta ƙasa ta san kishi Habib yake yi. Ya nemi waje ya tsaya, sauran abokan suka shigo. Abba ya dube su a sanye ya ce, ina ga kuma zaman ku a unguwar nan zai zama hatsari. Ku tafi kawai gudun abin da zai iya faruwa. Jinjina kai suka yi cike da gamsuwa, gaba ɗaya hankalin Habib baya jikinsa. Duk yadda Samiha ta motsa sai ya jiyar a jikinsa. Wani ƙululun baƙin ciki ne a cikin zuciyarsa danƙare. Abba ya ce wa Habib, ka tafi. Ka tafi da su Fadila tunda duk sauran sun tafi, hannunka hannun Umma, don yanzu hankalin ta tashi yake. Ya jinjina musu kai ba tare da ya ce komai ba ya sa kai ya fice. Fadila da Farida da ƙyar suke taka ƙafafunsu.
Haka suka bi bayan Habib da abokansu biyu suka wuce. Samiha kuwa gyara zama ta yi ta rufe gyalen fuskarta. Ya miƙe ya ce, bari in ɗauko drinks a firij da kazaki. Ta sunkuyar da kai, sam hankalinta baya jikinta, yana can wata duniya ta daban. Fitowa yayi yana binta da ko'ina da kallo. Har yanzu jikinsa bai daina rawa ba. Ƙofar ɗakin Amina ya tsaya yana kallo, take ya sa hannu ya tura ƙofar. Ya shiga, tana kwance ta kifa ciki ƙasa tana jin motsi ta ɗago fuskarta. Har yanzu idanuwanta ba su canja ba. Ya ɗan tsorata na ƙwayar idonta baƙi ƙirin kamar gawayi. Kallonsa take fuskarta ta mutu ce, me ka zo yi? Tsugunnawa ya a gabanta ya ƙura mata ido na saƙon. Yana hango tsanarsa a ƙwayar idonta ya ce, ba wani abu na zo yi ba Aminatu. Ta dago da sauri ta kalle sa. Yadda ya kira sunanta kamar dan shi aka yi sunan. Ita ma kallonsa take yi. Fuskar ta ta ya ci gaba da magana, na zo miki godiya akan ceton da kika yi wa ‘'yar uwata ne. Yau ba dan taimakon ki ba da na Allah. Yau ba dan taimakon ki da na Allah ba. Da ban san ya za a kasance ba, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Yana gama magana ya miƙe jiki babu ƙwari. A sanye ta bi shi da kallo. Tsaye yana jiran ko za ta ce wani abu. Sam ba ta yi magana ba sai ya girgiza kai ya fice. Zama ta yi zuciyarta na harbawa, wani haushinsa ya lulluɓe ta. Ta yi ɗan yin tsaki ta yatsuna fuska ta ce a fili, ba don Allah ka goya min ba sai dan ba don Allah ka gode min ba sai dan ceton ‘yar uwarka da na yi. Wanda da ba don na cece ta ba da yanzu tana hannun mijin ƙanwar mamanka. Ta ce tana zaro ido. Hannuwan da suka sauya kala ta sauya daga ainihin Amina ta koma aljanar ƙadangarwa. Ta margina ta rikiɗa ta miƙe tsaye samɓal cikin rikiɗa kawai take yi ta miƙe hannunta suka yi zaƙo-zaƙo da kumbanta. Ta yi ta rikiɗa kafin ta koma Amina. Ta zauna tana sauke numfashi. Tabbas wannan sauyin halittar ta fara gajiya da shi. Sai dai hakan na taimakon ta. Aljanar ce ta fito jikin bango. Zabgegiyar ƙadangarwa. Ta kalle ta cikin damuwa ta ce, uwata, akwai wata matsala ne? Rikida aljanar ta yi ta koma rabi mutum rabi ƙadangarwa. Ta ce akwai matsala. Ta ce akwai matsala. Akwai ɓarayin da suka zo satar mace. Wanda ni ce na shige jikinki na ceto kamar yadda Aliyu. Wanda ni ce na shiga jikinki na ceto ƙanwar Aliyu. Amina ta jinjina kai ta ce, na san komai. Ni ma na san yadda na shiga jikinsu. Aljanar ta yi girgiza ta ce, mijin ƙanwar mahaifiyarsu ya aiko a saci yarinya. Wanda ina kyautata zaton ba Farida suka zo ɗauka ba. Ke suka zo ɗauka. Saboda ɗazun kin kai musu ruwa shi da matarsa. Na samu wannan bayanin sakamakon bin su na yi a cikin jikinsu. Bayan na dawo da ke ɗaki kin koma mutum. Na samu wannan bayanin. Dalilin hakan na san in koya masa hankali. Amina ta rantse ido idonta cikin farguwa. Gaba ɗaya ta kasa magana, bakinta sai rawa yake yi. Hawaye suka wanke mata ido. Yar ƙara aljana Amina ta yi. Bata ce Amina ta lumshe ido ta buɗe. Ta san dalilin ta na tafiya, sam ba ta son ganin hawayenta. Menene dalilin da yasa yake so a sato ta? Me ta yi masa? Shi ne tambayar da ta yi wa kanta, wanda ba ta da amsar ta. Ta haɗa kai da gwiwa zuciyarta cunkushe da damuwa. Dole ta tattara ta gudu ta koma ƙauye kafin ta rasa ranta kamar yadda iyayenta suka yi. Samiha da ƙyar ta lallashi Habib a waya. Bayan fitar Abba ɗakin ya birkice mata. Kishi ya rufe masa idanu. Sam ji yake kamar ya zo ya kashe Abba. Don ya san ba makawa Abba sai ya kusance ta. Tura ƙofar ɗakin ya sa Samiha ta yi saurin sakin wayar. Ta saka hannunta ta kashe. Ɗauke yake da tray na drinks da kaza da ya sako a tray, suna haɗa ido suka yi wa juna murmushi. Sai dai ta hango tsantsar damuwa a idanuwanta. Ya san ba zai rasa nasaba da harbin bindigar da aka yi ba. Ya ajiye tray ɗin ya zauna ya rungumo ta jikin shi. Ji ta yi kamar ya sa mata wuta a jikinta. Rungumar da ya mata sam ta rasa me take ji game da Abba. Duk da ta sani dama mission ne aurenta da shi kamar yadda suka tsara tun farko. Ya ɗago fuskar ta soyayyar ta ke narkewa a cikin zuciyarsa. Suna kallon juna ya sa baki ya sumbaci pink lips ɗinta. Rufe idanuwanta yana bubbuga bayanta. Yana ƙoƙarin mantar da ita damuwarta. Haka ya ta lallaɓa ta ya sa ta yi alwala suka yi sallah. Kafin suka hau gado tuna Abba ya narkar da ita da ƙaunarsa.
Wanda gangar jikinta ne ke wajen. Wanda gangar jikinta ke zuciyar na wajen Habib. Hankalin Alhaji Sunusi ya yi matuƙar tashi ganin yadda fuskar Reza ta yi kaca-kaca na kumba. A tsorace yake kallon sa ya ce, to wai shin aljanu ne gare ta yarinyar? Suka tashi kaji kamar ana ruwan ƙadangaru ko menene? Reza ya girgiza kai cike da ɗimuwa ya ce, ya soma magana yana sauke numfashi. Alhaji, ba yarinyar ke da aljanu ba. Na tabbatar inda muka je akwai aljanu, su suka kawo mata ɗauki. Ka ji yadda ƙadangaru ke biki a cikin jikina? Alhaji, na ɗauka mutuwa zan yi yadda ƙadangaru suka lulluɓe ni kamar ana ruwansu. Alhaji Sunusi ya shiga kaiwa da komowa a cikin ɗakin. Cikin fushi yake da tashin hankali. Bai taɓa tunanin yau za a sato masa wannan yarinyar ba. So yake ya san wace ce ita kafin ya ƙaddamar mata. Kallon sa ya cikin fushi ya ce, idan har ban samu wannan yarinyar ba, to ku sani kuma zan ɓatar da ku. Na san sanadin hakan zai zama silar tonuwar asirina. Da haka ku ɓace min daga gani. Duk yadda za ku yi ku kawo ta. Haka suka fice cikin damuwa dukkansu. Tsoro ne fal zuciyar sunan waye shi akan ƙudurinsa. Tsaf su kansu zai sa a hallaka su idan ya ga asirinsa na shirin tonuwa. Suna fita Hajiya Laila ta yi sallama da hijab jikinta da shiga. Alhaji, dare ya yi 12, ya kamata mu je ka kwanta. Da kai kawai ya amsa mata. Tsaye dai ta kasa motsawa. Ya ɗan kalle ta ya haɗiye miyau mai kauri ya ce, ki je zan zo. Babu alamar wasa ya sa ta kai ta fice. Tana mamakin yadda ya birkice yau. Ta fito tana saƙe-saƙe. Ta nufi ɗakin su don ganin jikin nasa. Yana zaune da jallabiya a jikinsa. A kan dadduma ya idar da sallah. Sai Hajiya Laila ta yi tana mamakin yadda Sudais ke sallah a kan dadduma. Ta kalli agogo da ya saura. Ganin inuwar mahaifiyarsa ya sa ya juya da sauri suka yi ido huɗu. Wata ƙwalla ce ta maƙale a idon shi. Laila ta ƙaraso ta rungume shi cikin sauƙi. Ta ce, Allah na gode maka. Allah ya gode maka yau da na yi sanadiyyar wata halitta wadda ban sani ba mutum ce ko aljana. Ya zama sanadiyyar shiryarsa. Hawaye take ya ce, Momi, a iya sani na ita mutum ce. Sai dai lokaci ɗaya ta zame min. Sai dai lokaci ɗaya ta zame min aljana. Wadda nake tunanin ko tana da aljanu ne. Sai dai ba zan iya tuna me ya faru ba. Share hawayenta dai ta ce, ko mutum ce ko aljana. Ko wace ce silar shiryar ka Sudais. Da zan san ko 'yar gidan waye da na aura maka ita. Ya kalli mahaifiyarsa ya sunkuyar da kai bai ce komai ba. Sai murmushi da ya sun daɗe ba sa ce wa juna komai. Sannan ta miƙe ta nufi ɗakin baccinta. Zuciyarta cike da farin cikin ganin ɗanta a wannan yanayi. Inuwa Alhaji Sunusi ya gani a gefensa. Ta gefen idonsa ya gani ya ce, ba na ce ki je ki kwanta ba. Ya ji shiru. Ya juya bai ga kowa ba. Bai ga inuwar ba. Ya ɗan tsaki ya mai da kansa inda yake ya sake ganin inuwar wannan karan inuwar ƙadangaruwa ya gani. Da sauri ya kwashi sauri ya fice a ɗakin. Yana waige cikin tsoro. Aljanin Amina bayan fitarsa ta bayyana ƙadangaruwa. Ta miƙe tsaye ta koma yadda take fitowa Amina tana kaɗa bindi. Tabbas sai na san ƙudurinka sannan na fito maka Amina ko don in san manufarka. Ta yi girgiza ta ɓace. Da safe Umma ta tashi daga gida kowa ya watse. Sakamakon abin da ya faru, ɗakin su Farida ta shiga. Daga suna ta bacci ta koma ɗakinta. Har yanzu a tsorace take ta ɗauki waya tana so ta kira Abba. Sai dai ta san da wuya idan sun tashi. Gashi bata san ya za a yi ta yi breakfast ɗinsu ba. Ta koma ɗakin su. Farida ta tarar Fadila ta fito toilet ta yi ajiyar zuciya. Ta ce, Fadila, a shiga kicin ku haɗa wa antinku breakfast mana. Fadila ta turo baki ta ce, me amfanin zaman Amina a gida? Ko kin mance Amina tana gidan ne? Umma ta jagoran numfashi ta ce, kin ga na mance. Amma Allah ya sa dai ta yi hankali. Yi masa abin karyawa. Fadila ta koma gado ita kanta ta ja bargo Umma ta fice. Kafin ƙarfe 7 Amina ta haɗa breakfast. Ta soya dankali da ƙwai. Ta yi pepper soup na kaza sakamakon komai akwai a cikin gidan. Ta gyara gidan tana kicin tana mopping. Waya aka kira ya Abba. Masu kamfanin sun zo jiya akan ana son ganin sa suna da meeting da tattaunawa ta musamman. Ya tashi Samiha ya sanar mata. Ta jinjina masa kai da ‘yar shagwaɓa ta ce, da ka gama ka dawo, da ka gama ka dawo.
Ya ja hancinta ya yi kissing ɗinta. Yana sanye da suit ya ce. Yana sanye da suit ya fice kicibis suka yi da Amina. Ta gifta ta gefensa. Za ta wuce ta ji ya ce, "Babu gaisuwa?" Ta jiyo ta masa wani kallo ta ce, "Dama ina gaishe ka ne." Murmushi ya wuce kawai abinsa. Bayan fitarsa Samiha ta fito ta ga Amina tana bin fam. Ta yatsa na fuska. Kin ga bibiyar mijina gashi. Kin gama bibiyar mijina gashi kin dawo 'yar aikin gidana ko? Ta ce tana mata murmushi. Ta hangi dining an jera kuloli ta yi miƙa. Duk da tana son jin zafin abin da ya faru tsakaninta da Abba. Amma burinta kawai ya Habib ya zo gidan. Ta ce, "Da biki abinci ba da na hallaka ki a gidan nan. Baƙauya mai kama da aljanu." Sakin mofa Amina ta yi jin abin da Samiha ta kira ta.